Yau Alhamis 7 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1442, kuma 17 ga watan 6 shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai kuma komi ya dawo da mu za mu ci gaba da karatu cikin littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na babban malami Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Littafin da ke karantar da mu ibada tare da kuma mu'amala. A karatunmu da ya gabata muna cikin kitabun nikahi ne, kuma a ƙarƙashin babin ko kitab ɗin muna ƙarƙashin babul ishra, wato babi da ke bayani akan zamantakewa ga iyali bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da muka kwana a kai shine hadisin Jabiru dan Abdullahi, Allah ta'ala shi kara masa yadda, da ya ba mu labari wata rana sun zan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan hanyarsu na dawowa daga yaƙi. Bayan sun dawo, kowa sai na Allah Allah ya shiga gida wajen iyali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce amhilu, Annabi ya ce ku saurara, ku yi a hankali, ku bari sai dare ya yi sannan ku shiga. Don me? Matayenku da ke a gida wanda suke zaune cikin datti da sauransu su gyara gashinsu ko su gyara jikinsu, mai aski ya aski, mai aski ta yi aski, mai wanka ta yi wanka. Ruwayar Bukhari abinda Annabi ke cewa idan ɗayan ku ya dogon tafiya kar ya afka wa iyalansa cikin dare. Bayanai dangane da waɗannan nasosi da kuma yadda za a haɗa su duka aiki da su da hikimar da ke ƙarƙashin yin kan nan ɗin mun yi bayani a karatunmu da ya gabata gwargwadon hali, da fatan abin da muka faɗa abin da ake faɗi mana. Ashe ma hadisi na gaba ne ko hadisin Abi Sa'id shine inna sharra ko inna asharra nasi inda Allahi manzila yawmal qiyama ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshiru sirraha. Ina jin nan ne maka kwana ko? To duka dai da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Karatunmu na yau an Hakim bin Muawiya an abihi radiyallahu ta'ala anhu قال قلت يا رسول الله ما حق زوج أحدنا عليه؟ قال تطعمها إذا أكلت وتكسوها إذا اكتسيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وابن ماجه، وعلق البخاري بعضه وصححه ابن حبان والحاكم. قام حديثي حكيم بن معاوية الله تعالى شكارا ما سيدا عن أبيه دقبابا ناسا وتو بابا حكيم Muawiya kenan, Allah ta'ala shi kara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu Muawiya yace qultu, Muawiya yace nace ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ma haqqu zawji ahadina alaihi, menene hakkin matar ɗayanmu akan shi? Qala, Annabi sai ya ce tut'imuha idza akalta, idan ka ci ita ma ɗin ka ci da ita hakki ne nata a wuyanka. Wa taksuha idza iktasaita, ka kuma tufatar da ita idan kai ka tufatu. Wala tadrib ilwajha, Annabi ya ce kada ka bugi fuskanta. Wala tuqabbih, kada ka munana ta. Wala tahjur illa fil bait, kada ka ƙaurace mata sai fa a cikin gida. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaici wannan hadisi din, wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah, dukkanin su sun rawaici wannan hadisi din. Wa allaka al-Bukhari ba'dahu, Imam al-Bukhari ya kawo wani ɓangaren na ɓangaren hadisin a cikin Sahih Bukhari ba tare da ya ambaci isnadinsa ba. Wa sahahahu Ibn Hibban da al-Imam da Hakim sun inganta hadisin. Alaƙar hadisin mu da babi, muna magana ne akan ishratun nisa, zamantakewa da iyali. Na daga cikin husnul ishra, kyautata zamantakewa da iyali, wato ciyar da su, tufatar da su, da kula da jin daɗinsu. Dukkan wannan yana daga cikin husnul ishra. Idan muka sake kallon hadisin ta wani ɓangare kuma, wato hadisin ya karantar da mu darasa da yawa. Na daga cikin darasan da za mu koya a hadisin, wato kwaɗayin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen fahimtar ko wajen neman sanin ma lahum wa ma alaihim, menene abin da ke gare su ya zan tilas su yi, menene kuma abin da ke kansu wanda in sun aikata za su samu zunubi. Shi yasa Muawiya ya tambaya ma haqqu zawji ahadina alaihi. Me yasa ya wannan tambayar? Dan ya ƙaru, ya sani, ya zan ya ƙaru kuma ya aiki da shi. Sannan kuma sauran al'umma ma su sani su aiki da shi. Sahaban Annabi baya tambaya dan kawai ya more. Na ba da magana. Duk inda ka ji sahaban Annabi ya yi tambaya, to ya yi tambaya ne don ya ƙaru, ya ji hukuncin kuma ya sanya shi cikin aiki. Allah ta'ala shi ƙara musu yarda. Yake cewa menene haƙƙin, ma haƙƙu zauji ahadina alai. Kun ji tambayan ba yana makan shi ba kaɗai, ko ba gana da shi ke makan shi tambayar, ba wai yana nufin sauran al'umma su ƙaru ba. Kila sai ya ce ma haƙƙu zauji alayya, ko me haƙƙin matata a wuyana? Sai ce ma haƙƙu zauji ahadina, menene haƙƙin matar ɗayanmu, kowannenmu me haƙƙin matarsa a wuyarsa. Idan an ce haƙƙi, ana nufin annasibul wajib, shine rabo wanda yake na tilas na mutum a wuyanka, ta yanda in baka bashi ba ka cuce shi, ka zalunce shi. Idan bai yafe ba, Allah ta'ala zai maka hukunci ya kama ka da laifin zalunci na ka hana mai haƙƙi haƙƙinsa. Ina ba da mun gani. Ba idan an ce haƙƙi, abin da ake nufi kenan, wato rabo na tilas wanda ke wuyanka na ɗan uwanka. To nan yana tambayar menene ya zan tilas a wuyan kowannenmu na matashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai fara da tut'imuha, ci da ita, tunda ka rabota da gidansu, wanda da a gidan take ci take sha, ko ba haka ba? Na daga cikin haƙƙi na wajibi na kurkusa shine tut'imuha, ka ciyar da ita. Idza akalta, wanda ya ce idza ta'imta, in kai ka ci, ka ci da ita. Idan a wannan malamai suka ce yana hukuntar da cewa baya halasta kai ka ƙoshi matarka na jin yunwa. Na ba da mun gani. A daidai wannan lokaci kuma yana hukuntar da cewa kai kana jin yunwa baka ƙoshi ba dan baka da shi, ita tana jin yunwa bata ƙoshi ba dan baka da shi. Allah ta'ala ba zai fara baka da laifi ba. Ina ba da mun gani. Wai abin da ake nufi, in za a je yin wato a ji duka. Kun gane ko? In za a ci, a ci duka, ko da kocin nan ba za a ƙoshi ba, to a ci gwargwadon abin da ka samu ka ci, ita ma ta ci gwargwadon abin da Allah ta'ala ya tsada ga rabanta ne ka bata. Musamman a wannan rayuwa da ake ciki mai wahala, har ma matan sun sake suna cewa wai ba a ce ma yara kun ƙoshi, Sai dai a ce kowa ya samu, saboda yanzu wato ana ci ne gwargwadon yadda za a rayu, a dai ɗan samu ƙarfi na yadda za a fita nema a yi kazar-kazar a bauta wa Allah, amma ba wai ƙoshi ba. Amma dai in so samu ne ai a ƙoshin ko? Shi yasa ma nan annabi bai ce ka ƙosar da ita in ka ƙoshe ba, sai ce tut'imha, ka ci da ita kawai in kai ka ci, in ka ƙoshe ta ƙoshi, in ci kai ita ma ta ci. Kuma wannan lafazin malamai suka ce yana hukuntar da cewa ka ci da ita daga abin da kai ka ci. Ina fata mun gane, irin abin da ka ci shine abin da za ta ci. Wannan yana nuni akan kuskure ne kuma wani nau'i ne na zalunci abin da wasu mazaje suke yi. Kwanan girkinsu ko kwanan abincinsu daban, na iyalansu daban. Shi wai baya daure ma ba zai iya ci a mene? Me garau-garau? Ma aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat. Annabi bai taba aibata abinci ba ko? Karka ce garau-garau, ka dai kawai dai ka dai a dai samu wani suna a bashi. To kawai bari in ba da misali. Akwai wanda ake masa girki ya ji cefane, ya ji kulli shay'in, ga naman shi zuku-zuku, ga kayan miya wadatattu, ga magi, ga gishiri, har ma da kori irin masu ƙara ƙamshin miyan nan ko? Su kuma dai kawai a ba su gishiri da manja da kun gane ko? A ce kawai gashi nan su su ci. Wannan zaluncin da yawa maza muna yi, kuma zalunci ne wallahi, Allah bai yarda da wannan. Kai hatta irin karan nan da mata suke mana, wannan dai kawai suna yi ne, Allah saka musu da alheri, al'ada ne na Bahaushe. Amma ba wanda ya ce matarka ta sa maka nama tsoka biyu, ita tsoka ɗaya ne nata. Ko za suna wannan ko? In ma naman ba yawa ma har ta haƙura. Na'am? Na'am? Awo. Yanzu taka ba ta yi kyau. Kun gane? Ai ka san matan da kai dai Allah saka musu da alheri. Ne yanzu matan keke da keke ne.
Amma ba fi ka cewa.
Wanda in baka sayan mata bilinda ba, babu wuta, sai dai ka zo ka tarar ba a jirgin ba. Ko? Da an aka ga mace dutsen nika ai an gama. Ko ba ka ba ne ba? Amma yanzu ma sai ka kewaye anguwan nan kana neman dutsen nika. In dai ba gidan tsofaffi ba. Na tarihi, to shi ne sai irin gidajen ku ai. Amma gidaje dai sababbin gida da ake da shi irin namu. Ko ba haka wani ba? Ba za ka sami irin wannan. To kana gani ma yanzu turmi ma kenan suna neman su mai da shi wani tsohon abu. Bare yanzu ma da kuɗi ba da yawa ya shiga kunnen su, wai ana cewa an ce a dafa ne a ba su a baki ma. Ba a ce su girki ba, ballantana nika ko? Da nika da girki aibi ne a rayuwar aure. To da hannun na na Fatima bai kaushi ba. Haka ne? Fatima kun tuna ko? Ta je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a sakamakon aure da wahalar rayuwa, hannunta ya kaushi. Ta nemi izini wajen babanta Ali bin Abi Talib, wajen mijinta Ali bin Abi Talib. Ta je wajen babanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta je ai bata riski annabin ba ko?
Daga baya ya sami labarin zuwanta da kuma abin da ke tafa da ita. Ta je ne neman a sawa mata 'yar aiki ko baiwa wacce za ta rage mata ɗawainiya na wahalhalun gidan miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare ya bi su, ya zauna a gefen shimfiɗansu ko a gefen gadonsu, ya karantar da su, bana baku ko bana gaya muku abin da yake mafi alkhairi akan abin da kuka tambaya ba? Ce eh, gaya mana ya Rasulallah. Manzala ce idan kun je za ku kwanta, ku ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, ko Allahu akbar 33, ya fi bai wadda kuke nemar a baku. To kin ji zikiri gajiya, kun gane ko? Eh, wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kuma yana da cikin zikirorin da ake so idan mutum zai kwanta bacci yayi. Ina fata mun gane wannan. A shahid dai a nan, ashe mata ana umurtansu da su zage dantse su wa mazajensu hidima. Wannan kuma tun zamanin magabata, sahabban Annabi, akwai wanda da zai aurar da 'yarsa abin da yake ce mata, kuni lahu ama, ki zame kuyangar mijinki, ki zama kuyanga a wajen mijinki. Mun an ce kuyanga, me ake ne da kuyanga? Ba baiwa 'yar aiki ba. To kuma namiji da yake shi idan ya sami yanda yake so wajen mace, to sai ta fi shi more, sai ta fi shi morewa. Ko ba ga ai akwai namijin da saboda yarda da fahimta da jin daɗin zama, sai ka gama komi nashi sunan matan shi ne. In ya sai babur, a rasif ɗin sai ya sa sunan matan shi. In ya sai fili, a mashin ɗin sai ya sa, a rasif ɗin sai ya sa sunan matan shi. Idan ya zo sigineto wannan sai haɗa sunan matan shi da nashi sai ya yi sayina. Ko ba haka ba ne ba? Idan ya je banki, kun gane ko? Kai alat ɗin ma sai ya rinka sa su waya ta wayan matan shi zai rinka zuwa, ko kuma ATM ɗin gaba ɗaya mallaka mata, saboda fahimtar juna. Ko ma dai su nawa ne wanda ya fi fahimta da ita haka zai na ya ne na da matan da sun san wani alat ne? Ko su ne suke da biyayyan da za a yi masa haka kuke nufi? Na yanzu dai ba, na yanzu sai a hankali. Wallahu almusta'an. Wanda ya shiga a shahid dai shine, wato idan namiji yana samun yanda yake so wajen mace, to sai a waye gari kamar yadda na ce takan fi shi morewa. Sai a waye gari kawai shi ma ya zama komai nata ya zama komai nashi ya zama nata. Wannan yasa da yawa sai gana ta zargi ta shanye shi, ta mallake shi, ta kaza ta kaza, kuma wallahi babu wani boka ba wannan abin nan, yana yi ne kawai na bari. Allah ya mana gudunmu. To abin lura dai kawai a nan abin da muke magana shine hakki ne na mace a ci da ita, kuma ka ci da ita daga irin abin da kai kake ci. Abu na biyu, shin mace tana da damar idan mutum Allah ta'ala ya ƙwace masa dama na iya ciyar da iyalinsa, kun gane? Ya aure ta yana da cikakken dama na ci da ita, ana tare ana tafi sai rayuwa ta canza, musamman irin yadda rayuwa canza mutane a yanzu, da yawan mutane rayuwa canza musu, sai zama na bai iya ɗaukan takalifinta, ba ya ba takalifinta ba ko da 50 ba, ciyarwan ba zai iya ba. Shin ta samu ta nema rabuwa ko ta yi haƙuri a haka?
Magana biyu, wasu malamai suka ce ta samu ta raba, ta samu ta nemi rabuwa. Mene dalili? Saboda hakkinta ne na wajibi a wuyan mijinta, tunda ya kasa saukewa, kun ba za ta iya rayuwa babu abincin ba. Tana da damar ta rabu, ta nemi a rabu, ko ta hanyar hul'i ko ta hanyar saki. A wannan munasaban ma ba sai an yi hul'i ba, domin daga lokacin da namiji ya gaza ci da matar shi, to akwai wajabcin ya rabu da ita har in ita bata sallama ba. Kun gane ko? Magana ta biyu a wajen malamai suka ce ba za ta nema ba, saboda ai ka'idar ya ci da itan sai in yana da shi ne, shi kuma bai da shi, shi kuma Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wasaha ko illa ma ataha. Saboda haka ya za a yi kuma sai an cin. Kun gane ko? Sai suka ce to na ɗaya dai, tunda ita ba za ta, shi ba zai iya ci da ita ba, ita yanzu tana da shi, tunda tana da shi to ta ci da kanta, in so samu ne har da shi ta hada ta ciyar. To in ba ta da shi, shi ma ba ya da shi, na ba da mun gani, to iyayen shi su ci da su, ya koma gandu. Iyayen shi su ma ba su da shi, to iyayenta su ciyar da su, su ma duka ba su da shi. Maƙwabta ku gane ko? Su ci da su, su ma duk sai a hankali, to hukuma ta ci da su. Na wannan gani duk inda aka kai aka komo, ai kana da haƙƙi akan kuɗin ƙasa ko? Na'am, ka shigo? To tunda ka kasa ba ka da abinci, to hukuma ta baka.
Hukumar musulunci.
Na'am, ko mata maguzanci ne. Wannan muna maganar shari'ar musulunci ne, to amma ko da ba shari'ar musulunci ake ba yanzu, misali mu a matsayinmu na musulmi, a matsayin jagororinmu na musulmi, ba za su yi abin da ya kamata ba?
Ba sa yi.
Ba sa yi.
Suna
Amma kuma ko a maguzanci ai kula da walwalan talakawa wajibi ne a wannan tsarin mulkin. Haka ne ko? Kila kawai dai ba a yi ne. Ba a yi ne. Kamata ya musamman irin wannan da ake itamin fi yawmin zai mas gaba ɗin nan. To duk wani capital project sai a yi suspending nashi wanda bai zama dole ba. Ko ba haka ba ne ba? Ko? Yanzu irin fitilun nan da ake sawa ko da su ko ba su za a rayu. Wasu titin da ake yi ko da su ko ba su za a rayu. Ko ba haka ba ne ba? Wasu ayyukan dai da gwamnati take tun daga recurrent din zuwa capital project din, duk wanda bai zama dole ba sai a dakatar da shi, sai a ba da mahimmanci akan abu biyu: security, ko ba haka ba ne ba? A ba da mahimmanci akan harkan abinci, a ba da mahimmanci akan harkan tsaro, a ba da mahimmanci akan harkan abinci, musamman tsaron, don ku ga rashin tsaron yakan kawo tasgaro wajen samar da abinci a cikin al'umma. Kuna da ya kallo a wasu wurare ga gonakin ga komi, amma ba a iya nomar. Mene dalili? Saboda rashin tsaro. Ashe kaga rashin tsaro bala'i ne. Wannan kuma mutanen Zaria shine bala'in da ya kunno mana 'yan tsakankanin nan. Muna fata Allah ta'ala ya kauda mana shi don ƙarfin zatinsa. Mu dawo, ba da ka daina daga cin hakkin mata akan miji ya ci da ita. Matsala na gaba, ya matsayin irin cimakar da mukan yi a 'yan hanyoyinmu, a ɗan wuraren aikinmu, a wuraren biki idan an gayyace mu walima, ko?
Yanzu ai za ka fita ke da tun safe za ka je wajen aiki. Ka fita gida 8 kila dai ka karya. Ka je wajen aiki ba za ka dawo ba sai 3. Kila ba zai yi ka zauna ba ka ci abinci ba. To za ka rago mata ne? Kuma mafi yawa abin da za ka ci a wajen nan in a gida ana tuwo miyan kuka ne, kila a waje ba za ka sai tuwo miyan kuka. Shinkafa za ka ci galleliya kuma 'yar gwamnati. Haka ne? In an gayyace ka walima aka baka take away, dole ka zo da shi gida? To a nan yawa malamai suna cewa a'a ba zai zan haka ba, don a nan ai ita ma takan fita. Ko ba gani ba? Ita ma wani lokaci takan je gidan biki, ko? Takan je anguwa. Idan ta je anguwa kila za a sa mata abinci mai daɗi, ko? Haka ne? Kila baka nan tana da ɗan ta ɗan samu raran abin nan, ita ma za ta sai gida, ba ajiye maka take ba. Za ta sai wara. Ka san mata an jarrabe su da cin wara da taliya da indomi, ai duk ya wara. Kila ba ajiye maka za ta yi ba. Haka ne? To kaga wannan ana hazihi bitilk, wannan ba za a tilasta mutum a ce ya kawo ba, musamman kuma kaga wani lokaci hadaya ne, kyauta ne aka mishi, ba sa kuɗi yayi ya siya ba. Amma inda kushen yake shine mutum ya tsaya ya sai abinci mai kyau ya cika cikin shi tam kullum ya zo gida, kuma yana yin haka don kauce ma abincin gida, wannan ba daidai ba ne. Ina fata mun gani. Allah ya taimake mu mu gyara. To shi yasa malamai suka ce ciyarwan kuma da za a yi mata za ka yi ne gwargwadon daman da gwargwadon wadatanka. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Za kowa zai ci da iyalinsa ne gwargwadon wadatarsa ko gwargwadon wadatarsa. Allah ta'ala ce mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa, wanda aka kuntata arzikinsa falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ta'ala ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ta'ala baya ɗaura ma rai sai fa abin da ya bata, abin da za ta iya. Na biyu ce wa taksuha idza tasait, ka tufatar da ita in ka tufatu. Na daga cikin hakkin ta kai mata sutura. Ina ba da magani. Idan aka ce kai mata sutura idan ka yi, bi ma'ana kai mata sutura irin nata wanda ya dace da ita. Ba ce kai mata nan ba zai zan sutura irin naka ba. Ina ba da mun gani. Saboda mene? Abincin maza da mata ɗaya ne, amma suturan maza da mata ba ɗaya ba ne. Haka ne? Sai da duk abin da ya mace take ɗauke shi a matsayin sutura, to in ka yi irin naka ka yi mata irin nata. Kai irin naka kila riga da wando da hula, ko irin nata sai ka haɗa mata da underwear ɗinta da suka saba sa, ko ba gani? Ka sai mata panties hakkinka ne, ka sai mata skirt hakkinka ne, brazier hakkinka ne, ko ba gani ba? Kun gane ko? Waɗannan dai suna cikin lawazim na abin nan. To amma shin sharaɗi ne yanzu idan ne sabon kaya na ɗinka sabon kaya yanzu, sharaɗi ne kuma in ɗinka matata yanzu? Sharaɗi suka ce ya danganta ne. Me danganta? Idan ya zama na kai kana yi wani lokaci kai musu, wani lokaci kai makanka, wannan babu laifi. Na ba da magana. Amma ya zama na kai kana ƙoƙarin ɗinki, akwai namijin da duk satin duniya, duk Monday da sabon kaya zai je ofis. Akwai su duk Monday duniya, wani wata wata, wani wata uku, wani wata shida. Ko ba gani? Sai bayan Allah irinmu ne a yi hannasu shi shekara. To Allah ya kai mu sallah ko?
Saura ku sa min ido.
Na ko na kalle ka haka
Kun gane? To wannan zai zan akwai zalunci, zama na kai kana yi su baka musu, kuma tare da cewa sun fi ka buƙatar kaya ko? Saboda haka sai zamana a nan ana yin sa gwargwadon yanda al'ada yake, kuma gwargwadon wato yanda kuka tsara wa kanku kai da su. In ka samu sarari ke musu, in ka samu sarari ke mata. Mun gane? Allah ya taimake mu. Sai ce wala tadribil wajha, kar ka bugi fuska. Kaga nan ana nune ba a hana dukan na mace ba idan ta yi abin a dake ta, saboda faɗin sa ta'ala wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Ashe ana duka, amma annabi sai annan sai ya ce wala tadribul wajha, kada ka bugi fuska, banda mari. Wala tuqabbih, kada ka munana ta. Munana wannan a cikin halittar da Allah ta'ala ya mata ko a cikin ɗabi'arta. Munanawa a cikin halitta mammuna da ke. Shi wannan sifa ta muni, wa ya ƙera ta a haka? ‘Yar gajeruwa da ke, ko ‘yar kaza da ke, munanawa a cikin halitta, annabi ya ce kar haka. Sannan tuqabbih, munana ta a cikin hatta ɗabi'a, jaka, mahaukaciya. Ina ba da mun gane da ire-iren waɗannan kalimat ɗin, annabi ya ce dukkan a yi musu. Wala tahjur illa fil bait, in ta kama za ka ƙaurace musu, annabi ya ce kar ka ƙaurace mata illa fil bait, sai a gida. Akwai matakai na ƙauracewa, tun daga matakin ɗaura fuska, shi ma nau'i ne na ƙauracewa. A matsayinka na mai gida da ya kamata a rinka ganin walwalanka da haƙoranka, na daga cikin nau'in ƙauracewa shan mata mur. Na daga cikin nau'in ƙauracewa adamul kalami biha ma'aha, kin yin mata magana. Amma wannan bisa ƙayyade shi da kar ya wuce kwana 3. Na daga cikin nau'in ƙauracewa rashin zama da fira da ita. Na daga cikin nau'in ƙauracewa rashin kwana tare da ita idan da ana kwana tare, ko kuma juya mata baya, ko nesantan shimfiɗanta, ko ƙin zama a ɗakinta. Dukkan wannan nau'i ne na ƙauracewa. Shi annabi sallallahu alaihi a nan ya ce wala tahjur illa fil bait. Ashe ba a yadda dun kun samu saɓani da matarka ka bar gidan ka cokal ka koma wani gida ba. Ina ba da mun gane. A kana nan a gidan, ya halarta ko ɗakin nema ka bari. Sai dai shin idan kana da mata biyu, wannan ta bata maka rai da aka ce ya halarta ka ƙaurace mata a gida, shine ka koma ɗakin wancan? La, ina ba da mun gane. Sai dai ka koma ɗakin ka kai in kana da taraka. Ina ba da mun gane. Amma ka koma ɗakin wancan, to ai ka ƙara rura wutan fitina ne a gidan, kuma za ka haɗa ta da wancan nan ke, ko ba haka ba ne? Menene hikimar da yasa aka ce la tahzur illa fil bait? Saboda ai ba a san wanda ke waje, kun gane ko, ya san abin da ke faruwa a gida. Kuma wannan zai iya haifar da shamata. Wato duk ɗan adam za ga baya rasa wanda yake masa fatan wani abu ya same shi na rashin jin daɗi. Kun gane ko? Shamata shine kamar ka ce dariyar mugunta ko dariyar abokin gaba, shine shamata. Akwai wanda dama can yana kallon ita wannan, wato ita ce take hana ruwa gudu. Musamman ana samun wannan gab ɗin wani lokaci ƙannin miji.
Sai su rinka kallon kamar matan shi ita ke hana ya ranka masu wani hidima ko makamantan irin wannan. To idan ya bayyana cewa to tsakanin shi da wani fa yanzu ba a magana, ya ma bar gidan, to wannan zai kara mata raɗaɗi akan raɗaɗin da take ciki. Mun gane? Malam ya ce rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa allaka al-Bukhari ba'dahu wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Hadisin mu na gaba, malam ya ce wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu kala كانت اليهود تقول إذا أتى الرجل امرأته من دبرها في قبلها كان الولد أهول، فنزلت نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم، متفق عليه. Gama hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ta'ala shi kara ma Jabir da mahaifinsa yarda. Kala ya ce kanat yahudu taqul, Yahuda sun kasance suna cewa idza ata ar-rajulu imra'atahu min duburiha, idan namiji ya je wa matarsa ta bayanta, fi qubliha, kuma a cikin gabanta, kana alwaladu ahwal, dan yana zama al-ahwal, bi ma'ana kamar ka ce harare garke. Yahudawa suna kaddara cewa duk wanda ka gan shi harare garke, to asalin yanda aka same shi ga dalili. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Allah ta'ala ce matanku gonakinku ne, saboda ka fa'atu harthakum anna shi'tum, ku zo ma gonakinku ta inda kuke so. Muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi din, wal lafz li Muslim, lafazan hadisin na Imam Muslim ne. Menene alakar hadisi da babi mu da muke magana akan ishra? Alakar hadisi da babi shine mu'amala jinsiya, mu'amala ta kwanciyan aure yana daga cikin husnul ishra. Na daga cikin manufar shari'a da yin aure akwai biyan wa juna buƙata, kuma wannan hakki ne wanda su ma'aurata ɗin suka yi tarayya a ciki. Kun gane ko? Sannan bugu da ƙari, a cikin hadisin akwai abin lura, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zauna tare da wanda ba musulmi ba, kuma da yawa waɗanda yake ba musulmi ba za ka samu suna da wato camfe-camfensu bisa ga al'adansu da sauransu. Saboda haka da Annabi ya je garin Madina ya tarar akwai Yahudawa nau'i uku ba. Akwai Yahudu Bani Nazir, akwai Yahudu Bani Quraiza, akwai Yahud Bani Qainuqa. Dukkan waɗannan nau'i ne na Yahuda da Annabi ya cin musu a garin Madina. Ina fata mun gani. To kun sani Yahuda mutane ne wanda nau'i ne na ahalul kitabi wanda Allah ta'ala tabbatar wato suna da ilimi a sanadiyar annabawa da aka aiko musu. Amma karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dangane da zantuttukan Yahudu, Annabi yake cewa haddithu an bani Isra'ila fala harj, amma innahu man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fin nar ko minan nar. Annabi ya ce ku ba da labari dangane da labarukan da Banu Isra'ila suke kawowa ba laifi ba ne, amma ku sani wanda duk ya mani ƙarya ya tattali inda zai zauna a wutan jahannama. Sai malamai suka ce duk wani labari da ba Yahude zai ba da, Ahlul kitabi za su ba da, to ku sa shi a sikeli. Idan ya yi daidai da shari'ar ku ta musulunci, Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Annabi ya ce to wannan abu ku faɗe shi kuma ku yi aiki da shi, sai zan ku gazgata shi, sai zan ba su ka gazgata ba, littafin ka ka gazgata. Idan abin da suka faɗa ko suka zo da shi ya saba ma nassi na shari'a, to sai a karyata su kai tsaye. Idan abin da suka zo da shi musulunci bai ce komai ba a kai, to Annabi ya ce kar ku gazgata su kuma kar ku karyata su. Na ba da mun gani. To anan sun zo da wani magana. Me suka zo da shi? Shine suka ce har idan namiji ya kwanta da matarsa ta baya amma ya sadu da ita ta cikin gabanta, suka ce ga illar da ɗan yake zuwa da shi, shine yakan zo ahwal, wato yana zuwa kamar ka ce da harare garki.
Suka ba da wannan labarin a wannan hadisin, annabi sai ya ƙaryata su. Kenan wannan abin da suka faɗa ƙarya ne. Me dalilin da za sa za mu ƙaryata? Saboda Allah ta'ala ya ƙaryata su. Wannan ma ƙadiyar ita ce dalilin saukan wannan aya, nisa'ukum harsul lakum, matayenku gonakinku ne. Allah ta'ala ya shabbaha mace da gona. Menene aikin gona? Zira'a, ana shuka a ciki. To hakan nan su ma a cikinsu ne ake shuka, ake samun ‘ya'ya maza ko mata, ko ba haka ba ne ba? Sai Allah ta'ala a nan ya ce kuma kamar yadda gonarka ba wanda zai sa maka doka ka shiga ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko arewa, haka nan babu wanda ya sanya maka doka wajen yadda za ka yi mu'amala da matarka, har in za ka kai ga ainihin wajen dai da aka ce nan ne ake so a shiga. Kamar yadda kowace ƙofa in dai za ta kai ka cikin gonanka, ya halarta ka bi ta wannan ƙofar. Saboda ka kowane irin salo, kowane irin yanayi ya halasta ka yi da matarka, in dai cikin inda Allah ta'ala ya ce a shiga za a shiga, shine alƙubulu. Ina fata mun gani. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Wannan kuma yana nuna mana ayoyin Alƙur'ani nau'i biyu ne. Akwai ayoyin da Allah ta'ala ya saukar da su ne bisa wani dalili da ya faru, su ne ayoyin Ƙur'ani zawati asbabin, ayoyin da akwai dalilai wanda suka faru yasa Allah ta'ala ya saukar. Akwai ayoyin Alƙur'ani wanda nazala ibtida'an, sun sauka ne babu wani dalili illa kawai Allah ta'ala yana son ya saukar wa mutane, ya yi mabayansa wani bayani. Ina fata mun gani. Wanda wannan kashi na biyu su ne mafi yawancin ayoyi da surori na Alƙur'ani mai girma. Ina fata mun gani. Wannan hadisi malam ya ce Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Naktafi bi hadha. A ya ce wal lafzu li Muslim, ko wannan lafazin na Imam Muslim ne, Allah ya masa rahama. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Aka ce ka ci da su abin da kai ma ka ci. To kama a gidansu za su buƙaci abincin da kai kamar akasin nasu.
Kamar?
Kana buƙata su ci akasin nasu. Domin kai kana da ra'ayin za ka ɗan sha fate haka, su kuma shinkafa za su ci. Wannan ya abun nan.
Wannan wade yana tambaya ne dangane da muka ce ciyar da su idan an ci kot. Muka yi maganar ana ci da su daga irin abin da ake ci. Sai to wani lokaci akan samu mai gida yana da ra'ayin a ci kaza, su kuma suna da ra'ayin a ci kaza. Haka ne? Wannan babu laifi. Ai kaga ba karfa karfa kai musu ba, su ne suka zaɓi su ci wancan. Sannan akwai kuma wasu a'aza da kan taso ta rashin lafiya, ke da kana fama da bifi, an hana ka cin gishiri, ko an hana ka cin daɗi ko yaji da makamantan irin wannan. To ba za ka yi capitalizing da wannan a ranka masa abinci salab ba. Kun gane? A ranka masa abinci irin naka ba zai zan haka ba. Haka na mutumin da ke da lalura, kun san cikin mutane akwai wanda bai cin nama, bai cin kwai, bai cin kifi. Kun gane? To wannan ba za a ce zai tiritin iyalan shi haka ba su ma. Su suna ci, tunda suna ci ba sai masa nasu. Kun gane ko? A irin waɗannan akwai hanzari, babu laifi don an samu bambanci tsakanin abincin mai gida da mutan gida. Amma kawai muna magana ne ka ce wai kai ka saba da kwalama, ba za ka iya cin abinci lami ba tes ba. Su ba mutane ba ne? A mutane ne su ma ko? Saboda haka yanzu a ci daɗi a ci duka, yanzu a sha wuya a sha duka.
Ko yar miya ba za a yi ma mutum ba haka?
Na?
Ko yar miya ba za a yi ma mutum amma haka ɗan baki haka.
Wato dai muna ta fito da halinmu.
Me yasa ba za a yi duka ba?
Eh mana, ka ga wani lokaci akwai wata miyar ɓoye da akan yi ta. Idan miya bai haɗu ba ko sai a ɗan tofin hakan nan. In an yi miyan kuka ko sai a ɗan so sai a ɗan sarka ta ko to da a sarka duka. Kun gane? Amma idan suna da fahimtar haka, kun san matan mu sauƙin hali gare su, ko ba haka ba ne ba? Idan ya zama na ba su ɗauki wannan a matsayin kayan gabas ba, a matsayin ka na mai gida suna mutunta ka, suna kallon irin faɗi tashin da kake yi don kar a nemo ka wata rana kai ma. Kun gane? Ta ɗauke maka wannan babu laifi, amma dai kai ma wani lokaci ka rinka ƙoƙarin ko da suna kallon ba wani abu ba ne, to kai ma lokaci ka rinka abin da ya kamata. An ɗan samu salari su danga wani abu na gudana hakan. Kun gane? Na canji bai kamata kullum a rinka zama shiru-shiru ba. In an samu canji a canza. Ko? Kamar yadda in babu akan zauna shiru, to an ɗan samu ƙari kuma sai a ɗanka. Amma dai ko ba a ce a ci daɗi gaba ɗaya ko abin nan a koma lokaci guda a kashe kuɗi sauran kwanukan a zauna ana hamma ba. Ko? A rinka yi ana lissafi. Allah ya mana gudunmawa. Allah shi ya da mu. Kwana biyu muna ta nasiha da fadakarwa da jawo hankali akan yanayi da hali da muke ciki a wannan ƙasa tamu mai albarka da wannan jiha da ma gari da ma anguwa. Yanzu na zo sai na iske takardar majalisar malamai ta ƙungiyar Izala ta Zaria. Su ma sun yi hoɓɓasa, sun ba da sadarwa da ba da umarnin dukkanin masallatai, limamai a ci gaba da kunuti kamar yadda dama mu mun fara ta ne. To sannan da sauran addu'o'i da neman mafita wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kar mu manta, kamar yadda na ambata jiya, aiki ne namu duka a duk inda muka tsinci kanmu, mu rinka fadakar da juna, mu rinka addu'o'i. Idan mun yi karatu kamar yanzu mun yi karatu mun gama, ko akwai buƙatar mu sa addu'a. Wato ku tuna fa, wato lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je garin Madina, ya yi wani magana, ya ce Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a, ko? Ya ce ya Allah, nema ina roƙa wa Madina irin abin da Annabi Ibrahim ya roƙa ma Makka. Har ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cewa Allah ka yi albarka ga mudan da ke cikin garin Madina da sa'in da ke cikin garin Madina. Ashe kaga yin makasa addu'a yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu mutanen Najeriya ba mu da gidan da ya fi Najeriya, ko ba ga ne? Ba ka da inda ya fi jihar Kaduna, ba ka da inda ya fi Zaria, kuma ba ka da inda ya fi anguwanku, ba ka da inda ya fi gidanka, ko ba ka ba ne? Saboda haka mu ɗauka wannan addu'a tun da a karan kanmu, iyalanmu, gidajenmu, anguwanninmu, ko garinmu, jiharmu, ƙasarmu, duniya baki ɗaya. Mu yi wannan wurjanjan, Allah ta'ala na jin mu. Kuma roƙon Allah za mu yi, ba gaya ma Allah za mu yi ba. Akwai wani kalma mai kama da rashin kunya da raini, shine za mu gaya ma Allah. Me za ka gaya mishi? Na? Me za ka gaya ma Allah? Za ka roƙi Allah, shi ne ya fa daidai. Ina ba da magani. E, za ka roƙi Allah, tun Allah ya san halin da kake ciki. Ko ba gani ma? Me ya kamata ka ce? Zan roƙi Allah, ba maganan zan gaya ma Allah ba ne. Allah ya fi ka sanin abin da ke ciki, ya fi ka sanin abin da kake ciki.
Ai da yawa kana kallon baka da lafiya, kana kallon kana da lafiya, shi Allah ya sa akwai cuta a jikinka. Ko ba ne ba? Saboda haka roƙon Allah za a yi. Wannan kalmar ya shahara ne a bakin bokaye, shi za mu gaya wa Allah. Me za a gaya mishi? Kuskure ne wannan. Za a roƙi Allah, kuma ka roƙi Allah bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na ambata jiya, ‘yan uwanmu maƙwabtanmu sun fita suna sallah, wanda suka ce sallar kunuti. Haka ne? A sunnar Annabi Muhammad sallallahu ba mu san wani sallah da ake kira da sunan sallar kunuti ba. Mun dai san du'a'ul qunut. Amma a fita a ware wani lokaci a yi sallah, ba mu san shi a sunnar Annabi ba. Ko ba haka wani ba? Amma idan Allah ta'ala ya so bisa hukuntawarsa da ƙaddarawarsa, ya nufin ɗauke wannan bala'in a daidai wannan gabar, sun yi sallan, sun yi addu'an, sai Allah ya ɗauke. Ku kuma da kuke da sunnar Annabi Muhammad sallam, ba abin da kuke, kuka zauna kuka shantaki. Ina ba da mun gane. Allah sai ya ɗauke, me zai faru? Kaga wancan bid'a za ta ƙarfafu, ko za su ruɗu da shi, hatta su ma wasu daga cikin ahli sunna za su ruɗu da shi. Shi yasa na gaya mana, idan ka ɗauki mas'alar sallar roƙon ruwa, ko ba ku yi niyyar fita sallar roƙon ruwa ba, sai kuka ji arna da sauran mutan banza za su tafi, to kuma ku shirya ku tafi. Saboda idan Allah ta'ala ya ga dama, addu'ansa ya dace da dama lokacin da Allah ta'ala ya nufin zubar da ruwa, zai fa zubar. Su kuma sai su roɗi ƙarfin addu'ansu ne, ko ba ne ba? Amma idan sun yi, kun yi, suka ce mu ne, kuma sai ku baki ƙirji ku ce mu ne. Jiya na ba da misalin nan a wani masallaci ne sallan isha. Shi wani mutum ya ce, ka wato malam, ni na ga irin wannan abin da idona. Ya yi maganar lokacin yana aikin gwamnati, ina ga kamar wani immigration officer ne mutumin, yana wata jiha a can ƙasar Katsina, ko kuma dai yana dai wata jiha dai can haka. Ya ce sai aka yi fama da wani irin matsanancin fari, rashin ruwa. Ya ce bai taɓa razana a rayuwarsa, wato razana wato irin ta imani, kuma irin wannan razanar ba. Ya ce wallahi haka aka fita aka yi sallar roƙon ruwa, malamai, sauran mutanen kirki da kowa da kowa aka fita aka yi sallar roƙon ruwan nan, amma aka dawo tsit. Wallahi ba cimma ijaba ba. Ya ce abin tsoro, 'yan bori da karuwai da 'yan daudu suka sa ranar fita su ma. Da suka tashi zuwa, 'yan daudun da karuwan tsirara suka fita, ko kuma a wajen ibadan nasu suna faɗin wasu kalmomi, Allah ba mu ruwa mai maka gwatso. Suna rawa. Ya ce wallahi ba su bar filin ba, aka haɗa hadari, aka kuma zubar da ruwan. Suka zo suna ina malaman, ina malaman makaryatan banza. Kun ga ikon Allah ko? Wato ku tuna mana kamar zuyyina lahu suwa amalihi, afaman zuyyina lahu su amalihi fara'ahu hasanan. Mummunan aiki ne aka ƙawata mishi, sai yana ganin wani abu mai kyau ne shi. Ba su san akwai babin istidraji da talala mai kama da sake ba. Wannan abin jarabawa ne gare su, su ma jarabawa ne ga sauran mutanen kirki.
A shahid gudun irin wannan jarabawan shi yasa aka ce duk lokacin da wasu suka taso da wani abin da yake akwai kauciya za su je su yi da sunan ibada, to ku kuma sai ku duba menene shari'a ya ce kuma ku je ku yi. Don in kuma ku yi naku ba suka yi nasu buƙata kuma ta biya a daidai wannan lokaci sai su ruɗu da abin da suka yi. Ina ba da mun gani. Amma yanzu suna can suna sallan kunuti, ku kuna du'a'ul kunuti, kuna kunutin nazila. Ina ba da mun gani. Allah ta'ala ya yi mana wannan musiba, ya kauda mana wannan damuwa. Waɗanda Allah ta'ala jarraba, Allah ta'ala wato ya fidda su cikin kangi da damuwa. Gab da zan zo muke waya da wasu mutanen Aba, suke gaya mana halin da suke ciki na barazana da sauransu da kuma ɗauki ba daɗin da ake yi. Suna roƙon a sanya su cikin addu'a. Mu ma mu sanya kawunanmu, mu sa ƙasarmu, mu sa mutanenmu. Da zama ake ban labari wani ɗan uwa da muke sallah da shi nan, an kira shi a waya an ce aje 100,000 kaza, in ba haka ba za a zo a ɗauke shi. Muna fatan Allah ta'ala ka ba shi mafita, ka tsare shi, ka kare shi, mu ma ka tsare mu, ka kare mu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika Allahumma min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika Allahumma min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika Allahumma min shururihim. اللهم من أرادنا وأهلنا وبلادنا بسوء فاشغله بنفسه، ومن كاننا فكره يا خير الماكرين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا على من بغى علينا. اللهم أما البلاء فنجنا. اللهم أما البلاء فنجنا. اللهم عما البلاء فنجنا. وقلت الحيلة فتولنا. وارفع مكتك وغضبك عنا. اللهم ارفع مكتك وغضبك عنا. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في بيوتنا. اللهم آمنا في مساجدنا. اللهم آمنا في أسواقنا. اللهم آمنا في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا آمنة مطمئنة يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزين ولا فاضح يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب.